Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Emuri Michael.
Iye zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin takace in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya, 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 hayya.
Gaya maka ba zan masa aiki ba, ba a dole.
Dakta, kwantar da hankalinki. Ki wa yaron nan aiki. Idan kika game masa aiki sai mu ga me ya kamata mu yi.
Kaga doctor, ba zan yi ba. Ba zan yi aikin nan ba sai dai in za a nemi wani likita ya masa aiki. Amma yaron nan yanzu haka yana da tabbacin cewa ya san daga nan direct police station zan je.
Dakta! Dakta! Hello, Dr. Abdul.
Aminu alaikum salam.
Ina gajiya. Madalla. Dakta ɗaya ba ce kaga akwai feshin da aka kawo mana. Kuma yana cikin tsananin neman taimako. Ita ya kamata kuma ta masa aiki. Ta ce ba za ta yi aiki ba domin tana zargin cewa yana ɗaya daga cikin wanda suke mata fyaɗe. Da Allah kai mata magana.
Kuma kun tabbatar shi ne?
Eh, da Allah kai taimaka kai mata magana domin fito da mutuncin wannan asibiti. Da Allah a taimaka, a taimaka da Allah.
Ina zuwa, ina zuwa, bari in kira ta.
To ba damuwa.
Dakta, dan Allah dan Annabi ki je ki wa mutumin nan aiki. Idan baki je kin duba lafiyarsa ba zai iya mutuwa, kuma za ta iya shigowa cikin lamarin. Kin ga za a iya kama ki da laifi dumu-dumu a ciki.
Shi ne uwa, ki gaya mata.
Dan Allah ki taimaka ki je.
Ki taimaka ki masa. Ki taimaka dan Allah. Ki yi haƙuri. Ki taimaka.
Salamu alaikum. Ina ne ɗakin shayarwa? Kun je ki nuna min mana.
Me kike nufi? So kike ki kashe min da? Ba biyan ki ake yi ba? Ba aikin ki ba ne? Ki tashi yanzu ki je ki duba min ɗana. Wallahi in ɗana ya mutu sai na nuna miki sunana Sanatar Ƙayya. Kin ji ko? Ki tashi ki je ki duba min ɗano yaro na.
Bari ki ji in gaya miki, in dai akan wannan yaron ne to ba zan masa aikin ba. In dai ana yi dole to ki sa ni in yi mu gani.
Ɗan kwara ɗaya ya mutu? Ƙarya ke. Ina yake mai asibiti? Yana ina? Ina ne asibitin yake? Wallahi sai na ɗauke ɗana a asibitin nan. Wallahi ba mai kashe min ɗa. Yana ina? Zan tafi da ɗana. Zan ɗauke ɗana.
Sanata, tsaya, ki kwantar da hankalinki. Ai yanzu idan kin ce ma za ki ɗauke shi ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin jikinsa ya gama yin tsami gaba ɗaya, amma ki haƙuri. Eh, za a yi masa aikin nan yanzu, ki haƙuri. Ah, dakta, dakta, please, tashi ki je ki duba yaron nan. Sanata tana ɗaya daga cikin wadda take taimaka a asibitin nan.
Likita dakata. Na gaya maka ba zan ma yaron nan aiki ba. Ina ruwa na dan yaron matan nan ne? Iye, ni abin da ya mini, wato ni ba rai ba ne da ni. Na ta ɗan ne kaɗai mai rai. Iye, na ta ɗan ne kaɗai dan adam. Don haka ba zan yi aikin nan ba. In ita ta biya min kuɗin karatu, to ta sa a kore ni.
A dakta, duk bata kai ga haka. Amma ina roƙon ki tashi ki je ki duba yaron nan domin ki ceto wannan ran yaron nan da gaggawa. Kin fahimce ni? Saboda haka sanata ki haƙuri.
Dan Allah ki yi haƙuri. Dan Allah shi kwal ne da ni. Ki haƙuri, in ya so in ya warware ko me kike so sai a yi.
To shikenan.
Dan Allah ki yi haƙuri.
Shikenan, shikenan.
Me ya same shi?
Ina ji da ya mutu.
Eh?
Eh.
Sun gama ne? Ya jikin nashi?
Ba nan ake yi ba, nan ne.
Yawwa.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, bari in duba miki, ya haƙuri.
An gama mishi?
Doctor, ya dai?
Lafiya, ya jikin nashi?
Ya dai? Ya kuka yi shiru?
Sannun ku da aiki. Kun gama ne? Eh?
Doctor, ya dai?
Allah ya masa rasuwa.
La ilaha illallah Muhammadur
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ya masa rasuwa.
Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wayo Allah na shiga.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
Wayo, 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 wayo Allah.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri, ya ya haƙuri, ya haƙuri.
Wayo Allah, wayo Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wayo Allah na, wayo zuciyata.
Ya haƙuri, ki daina kuka.
Wayo, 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 wayo Allah na.
Ya haƙuri. Ya haƙuri.
Wayo zuciyata. Wayo, wayo na shiga uku.
Ya haƙuri, ya haƙuri, ki daina kuka. Ya addu'a ya kamata ki mishi.
Wayo Allah na. Wallahi ba zan yarda ba tun da aka kashe min ɗa.
Ya haƙuri, addu'a ya kamata ki mishi.
Allah ba zan yarda ba.
Ya haƙuri.
Wayo Allah na.
Ya haƙuri.
Ke wace ce ke? Baki isa a miki magana ba ke? Ba za ki ji maganan kowa ba? An yi miki magana kin ki ji.
Ni a matsayin mijinki na ki an haɗan da ki na miki magana kin ki yarda, kin ki amincewa, kin je kawai kin kashe ɗan mutane. Ina kika san shi ki gaya min?
Wallahi tallahi ba ni na kashe shi ba. Tun kafin in shiga tiyata room ɗin ya riga ya suma, ashe ban sani ba. Sun man magana ne na shiga a kiɗima, ban san ya suma ba, wallahi ban mishi komai ba ma tukunna. Kuma ban sani.
Ƙarya kike yi, ƙarya kike yi. Da gangan kika kashe shi. To bari ki ji, duk masifan da kika je ka ɗibo wallahi sai dai ya ƙare a kanki. Ni babu ruwana.
Wayyo Allah na. Wallahi tana sane ta kashe min yaro. Ita ta kashe shi. Kuma wallahi ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba, ita ta kashe min da.
Yi haƙuri.
Tana sane ta kashe shi. Wallahi sai na lalata rayuwarta. Wallahi sai na lalata rayuwarta, sai na yi hukuncinta. Wallahi ba zan yadda ba. Sai ta gane kuranta.
Kullu nafsin za'iqatul maut. Yi haƙuri.
Wai Allah na, ita ta kashe min yaro wallahi. Ta kashe min ɗa. Ta kwance min zani a kasuwa wallahi. Tana sane. Tana sane dama, tana sane. Dama ta ce ba za ta yi ba, tana sane wallahi ta kashe min yaro.
Abdul, kar ka ce saki na kai. Wallahi babu abin da na yi da wani nufin don in faranta wa zuciya ta rai. Ko don san raina, illa tausayin da ya hau kaina.
Babu wani tsautsayin da ya hau kanki. Ke ce kika gayyato tsautsayi ke da kanki ya zo ya same ki har inda kike. Saboda baki ɗauki aurenki da muhimmanci ba, baki ɗauki addininki da muhimmanci ba. Shi yasa Allah ya nuna miki ke ba komai bace ba, a bakin komai kike ba. Kina da aure kike fita kina nuna ma duniya tsaraicinki yadda kika ga dama. To yanzu babu auren a kanki, na sake ki, sai ki ci gaba da rayuwa yadda kika ga dama. Idan kika ga dama ki fita tsirara. Ko kuma Allah ya haɗa ki da miji mai irin halinki. In so sai ku zauna lafiya da ke da shi. Kuma kada ki taɓa tunanin zan tausaya miki saboda ke ma baki tausaya min kanki ba. Kin ji ko? Waye? Waye?
Police.
Ta wuce. Je Allah ya kiyaye.
Ka bar maganan nan fa, a bar shi gaba ɗaya, ba na so ya kai ga kotu. A kashe min ita kawai. Ka faɗa min nawa za a baka a kashe ta. A kashe ta, a binne ta, a neme ta, a rasa. A rasa ina ta shiga. Dan maganan nan idan ya je kotu, za a iya freeing ɗinta.
Ai, ina ganin a kai ta kotun, wannan kotun ita shine mafi inganci. So that magana ce ta kisan kai, shi kansa alƙalin in an kai masa wannan kes ɗin Ba barinta zai ba, direct hukuncin kisa zai yanke mata.
Kuma maganar nan is very complicated. Gwanda a kashe min ita kawai.
Complicated kamar yaya?
Eh, saboda sun mata fyaɗe mana. Fyaɗe suka yi mata, shi da abokanan shi. Shi yasa ta jawo shi ta wuce akan yaro na ta kashe min ɗa. Don haka ni ma ba san ƙyale ta ba. Sai na rama wallahi, sai an kashe min ita. Ka faɗa min kawai nawa kake so.
To tana da shaidu ne da za su iya tabbatar da hakan?
Ya kamata ka fahimci me take nufi, yallaɓai. Maganar kuɗi ake maka magana. Yanzu a zamanin nan babu abin da ya fi kuɗi. Babu abin da ya fi kuɗi. Kamata yi ka tsaya ka fahimta.
Maganar farashi, a bani kuɗi, ina matsayin BCO. Magana ake ta gyara fa.
Kana ji na? Ka faɗa min nawa kake so daga miliyan 1, 2, 3, 4, 20 ne, 30 ne, 50 ne. Cek kake so ko kuma ma transfer ne? Ka san duk zan iya da shi. Ka faɗa min nawa za a baka. A kashe min ita kawai.
Mu so muke maganan nan a rufe ta. A yi a rufe ta kawai. Shi yasa aka kirawo ka. Sirri ne. Muna son secret.
Salamu alaikum. Saki? Saki? Muna cikin wannan bala'in? Bai duba mana ba, bai tausaya miki ba, bai tausaya min ba. ‘Yan sanda sun tafi da ke? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, amma wannan yaro yayi mana yankan ƙauna. Ko ɗan gidan uban waye, in Allah da sai na yi maganin wannan yaro, sai na nuna masa iyakacinsa. Sai na nuna masa iyakacinsa. Kana ganin sa sumu sumu kamar mai ruwan mai haƙuri, ashe munafiki. To barin tashi, ban ga ta zama ba, wani police station ɗin ne. Dole in kuka mana, dole in kuka. In ji kukan ne. To barin tashi, gani nan. Ban ga ta zama ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayo Allah, ni shiga uku, Allah ka takaita mana wannan wahala.
Undertaking ne kawai. Rubuta mana iya abin da kika san kin na da yaƙini akan abin da ya faru. Wannan shine aiki na ɗan sanda. Ya sama ya ƙasa, ya shiga ko'ina a sararin society ko ma ina zai je, shi ne haƙƙinsa ne, abinda ake kira to protect lives and properties. Ɗan sanda kenan. Ko da yaushe ko ke ce ta faru a kanki ko a wani naki, za ki so ki ga an bi miki haƙi komai wuya ko mai daɗi.
Amma dai kai ba ɗan halal ba ne. Mu za ka yi wa haka? A haɗa baki da kai a kama min yarinya? Shi ne ka haɗa kaya za ka bar gari?
Umarni fa ba da ni aka haɗa baki aka mata ba, saboda hasali ma lokacin da aka mata muna tare da ita ba.
To me yasa ba za ka ba su haƙuri ba?
A zo a kama matarka a gabanka, ba za ka tambayi ba a ba. Me dalili in ba da kai aka haɗa bakin ba?
A Umma, ina jin nauyin ki, ba na son irin wannan sa'in sa'in yana shiga tsakanina da ke. Aure ne ya haɗa ni da ita kuma aure ya raba. Maganar da nake gaya miki yanzu haka ƙasar zan bari, na samu damar da zan je in ƙarasa karatuna.
Ƙasar za ka bari? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Da wani bakin ciki za mu ji? Haba Abdul. Me isa za ka yi mana haka? Me isa za ka yi mana haka? Abin da kai mana yanzu ka kyauta kenan? Tsakaninka da Allah ka kyauta kenan. Fi sabilillahi ka kyauta kenan. Ina ganin nauyinka, ina jin kunyarka. Amma ka janyo abin da zan gaggaya maka maganganun da ba su da daɗi, da duniya za ta zage ni. Haba Abdul. Dan Allah ka yi haƙuri. Ina za ka yanzu? Da me za mu ji kuma yanzu? Wannan zafin ya ishe mu. Wannan zafin ya mana yawa Abdul. Na san ba halinka ba ne. Sheɗan ne, amma da Allah ka yi haƙuri. Me zai sa kai mana haka? Da me za mu ci kuma wannan zafin ya mana yawa Abdul? Da Allah ka yi haƙuri, ka samu zuciyarka ruwan sanyi. Dan Allah, dan Annabi, ka yi haƙuri. Wannan yarinyar ita kaɗai gare ni. Babanta kuma ya rasu. Duk da ya sa ta a makaranta ma bai san lokacin da take aikin ba. Ka taimaka mu.
Okay. Shi ne ya sa ta kashe ɗan mutane?
Bawan Allah ya zai isa ta a karatu don ta kashe mutum?
To ke kika sa ta ta kashe shi kenan.
Ni zan sa ta ta kashe mutum bawan Allah, ka dubi girman Allah kuma sai in sa ta ta kashe mutum.
Yi mana.
Ni ba ni na sa ta ta kashe mutum ba. Kai wa Allah da manzon kai haƙuri, to ya zan yi yanzu in ganta?
Kai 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 ki gama.
In ga yadda.
Mama ai ba ki ganta ba. Sai dai ki yi haƙuri ranar da za mu kai ta kotu sai ki zo. Ko kuma idan an kai ta kotun sai ki je ku haɗu.
Ɗan kai daɗe, to yanzu ba zan ganta ba, a taimaka min in ganta.
Mama, tashi ki fita.
Na'am. Kai wa Allah.
Zan sa ki a sel mama.
Bawan Allah.
Wai sai mutum ka je ka yi abu ka zo wai kuma daga baya a zo a taru a taru a taru. Shi kenan yau wannan yayi, gobe wancan yayi, jibi wancan yayi, babu ya babu kuma shi kenan laifi ya dinga yaɗo ya dinga yaɗo ya dinga yaɗo.
Alhaji Awwal. Ya Abuja. Lafiya lau wallahi. Eh, na zo na ga filin. Na ga filin yanzu ma ina wajen. Gaskiya babba ne. A'a, ba matsala, ai ba zai su cinye wannan filin ba, ba zai yiwu ba.
Shi kenan ma tun da gashi mun haɗu.
To zan kira ka Alhaji, kamar da daddaren Allah ya kai mu. Na gode, na gode. Umma, ina wuni Umma, ina gajiya?
Na'am, ina wuni. Ina gajiya. Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Umma, me ya faru kuma?
Wallahi ƴata 'yan sanda suka kama tana can, tana hannunsu.
Menene dalili? Me yasa?
Dalili abin da ya faru. Tana aikin asibiti. Yara ta tafi aikin asibiti, waɗansu 'yan iskan yara suka kama ta suka yi mata fyaɗe. To a cikin wanda suka yi mata fyaɗen sai ga ɗaya an kawo asibitin. Ta duba ta ga lalle cewa wannan shine ya mata fyaɗen. Ta ce ba za ta yi aikin ba. Aka ba ta haƙuri. Ta zo ta yi aikin. Da ta yi aikin abin ya zo da tsautsayi. Kwanansa dama ya ƙare. Ya mutu sai aka ce ita ce ta kashe shi. Ina suka kama da suka daure.
To, shi ya rasu kuma ya yi su suka yi rafin ɗinta.
Dama ya saba fyaɗen. Shi ya rasu. Ta gane shi shine babban su ma shine ya fara yi.
To ai, Ummu, ba kuka zaki.
Ai dole ne in kuka.
Tunda shi ma ai a cikin kes yake shi ma. Tunda shi ma yana da kes ɗin rabi a kan shi.
To,
Kuma wannan abu kotu za a yi. Ba wani abu ba ne wanda zai sa ki kira kuka.
ai dole ne in kuka.
Dole ki kuka tunda baki san yadda abin yake ba. Amma tunda ya mutu, shi ma yana da matsala a kan shi.
To ai ya mutu. To shi kenan, idan can ya haɗu da wala kiri su yi masa abin da za su yi masa, mu ba ruwan mu kawai, ni dai yata.
Idan Allah ya yarda umma, zan je police station. Wata police station ce?
Ina zan sani, a gigice nake, ina zan sani.
Kin san abin da za mu yi umma?
Ban sani ba.
An jima kamar da yamma.
To.
To zan yi ƙoƙari sai na zo gidan.
To.
Sai na ji yaya za a yi. Ba mamaki a lokacin kin ƙara nutsuwa, sai mu ga inda police station ɗin take, sai mu samu mu je.
Eh, zan gane dai da hanyar da na bi, zan gane, zan gane.
To kin ga sai mu je, amma dan Allah ki daina. Wannan human right ma za su iya shiga cikin wannan case.
To ina yake ya mutu da umaran ɗin za ta yi wani abu?
Saboda kin ga akwai raping. A'a, to ba an kama yarki ba?
Eh.
To tunda an kama yarki, su suna claiming, ke ma sai ki naki, dan kuka sai a haɗu. A nan za a gane mai gaskiya.
To shi kenan. To shi kenan.
Kuma shi ma laifi ne da shi, ki daina kuka, in Allah ya yarda komai zai warware umma.
Na gaya maka ya mutu, kuma me za a yi da shi?
Zai warware.
To shi kenan, shi kenan.
Za a warware umma. Gida za ki tafi?
Gida zan tafi.
To mu je, ni ma dama nan zan yi umma.
Dama ya saba.
Barista,
Ya gajiya.
ba gajiya barista.
Ya gida, ya aiki.
Da godiya barista.
Yallaɓai. Wata doka ce ta ba 'yan sanda su aje mutum a sel har tsawon kwana 3 ba tare da an kai shi kotu ba? Wata doka ce ta ba da wannan damar? Idan kuma akwai dokar da ta ba da wannan damar, ka faɗa min ita.
Barista, ai police yana da damar ya riƙe wanda ike zargi kimanin wata guda ko fiye da haka matsawar bai kammala bincike ba.
To ba kun yi bincike ba? Kun ce kun yi bincike kun gano wanda ya kashe yaron nan. To tunda an yi bincike, to a kai ta kotu mana, me ya amfanin aje ta?
Barista, ba mu tabbatar da wannan ba, har yanzu muna kan bincike, amma in mun kammala bincike za mu tura ta kotu.
Har yanzu tuhumar ta kuke yi?
Tuhumar ta muke yi.
To zan iya ganin ta? Ba mu minti.
Barista, minti 2 ko.
Ashe dama an faɗa maka? To yanzu ina Umma take?
An faɗa min kuma na sani. Kin san abin da nake so da ke? Abin da nake so da ke, dan Allah dan Annabi, ki faɗa min abin da kika sani game da wannan kes ɗin. Duk abin da kika sani ki faɗa min, kar ki ɓoye min. Shi ne zai bani damar na warware wannan kes ɗin. Amma idan ba haka ba, haka za mu ta tafiya, ki zauna ki ta kuka, lokaci yana tafiya. Dan Allah dan Annabi ki taimake ni, ki faɗa min abin da kika sani.
Kai barista na wane ɓangare ne naka?
Hajiya, ni ɗan uwan Ɗayyiba ne wanda kuke kes ɗin nan da ita. Shi ne na zo mu ɗan yi magana da ke domin na fuskanci wani abu akan wannan kes ɗin. In za ki bani haɗin kai.
Wani magana za mu yi da kai? Tintini da ɗana ya mutu a nan ba wanda ya zo mun gaisuwa daga gidanku. Sai yanzu da kuka ga na kama ƴarku ina neman hakkin ɗana, sannan sai ku zo
Ka ce min wani kai ɗan uwanta ne. Me zan ma?
Hajiya, mun yi tracing ɗin gidanki mun kasa samu. Mun yi mun yi, sai yau Allah ya ba mu iko muka gano gidanki.
Yi da kake da buƙatar magana da ni ai kwa gano gida. Da Allah ni bana son dogon magana da kai, ka tashi ka bar min cikin gidana.
Na so a ce kin tsaya mun yi magana da ke. Domin wannan rayuwar babu tabbas. Idan kika tuna ɗanki fa fyaɗe yayi wata, Hajiya, ba wanda ya sani. Yanzu tona masa asiri ba kya tunanin ɓata wa yaron kariyar shi ne? Idan 'yan jarida fa suka sani, ke ma zai iya taɓa kariyar ki a siyasance, ko biki san da wannan ba?
Kaga, bana da time ɗin rubbish, ka ji ko? Ka tashi ka bar min cikin gida. Police! Na ce ka tashi ka bar min cikin gida. Dala malam tashi, tashi. Tan min da police! Ka fita min daga gida na ce.
Police kike kira?
Baka da hankali ne? A cikin gidana? Are you serious? Ka shigo min cikin gida ka dinga yi min zancen banza? Ka fita min daga gida. Kowa ya bar shi ya shigo min cikin gida ma? Wa ya bar shi ya shigo cikin gidan nan? Eh?
Dan Allah dan Annabi ki faɗa min abin da kika sani. Ba na so ki gaya min wata kalma wacce ba haka take ba. Gaskiya nake so na faɗa ki faɗa min saboda aiki nake yi. Kuma aikin ya biyo ta kanki, shi yasa na zo nake so na tambaye ki.
To,
Me kika sani game da rayuwar gidan nan da kuma abubuwan da suke tafiya a gidan nan?
abubuwa kamar me? Rayuwata ko rayuwar da ake a cikin gidan nan?
Rayuwa a kanki, tsakaninki da yaron gidan nan Sabi'u, wata irin rayuwa kuke yi?
To, ba yanda zan yi. Haƙuri nake yi, dole in zauna da su saboda su suke bani ci, su suke bani sha. In ma na tafi ban san ina zan je ba. Dole in zauna da su. Mugu ne, azzalumi ne, fasiki ne. Yanzu haka ma maganan da nake gaya maka akwai cikin shi a jikina. Ba yanda zan yi, saboda in na tafi ma ina zan je? Su ne suke bani ci, sha, komai na su ne. Ba yanda zan yi.
Ciki?
Ciki.
Ibrahim! Ibrahim! Ibrahim!
Hajjajo!
Kai, me kake yi a cikin gidan nan? Wace ka buɗe mishi gate?
Hajiya ce yana son ganin ki ne.
Gani na, me zan mishi? Me ya kawo shi cikin gidan nan? Me ya kawo ka cikin gidan nan? Me ka zo yi? Me ka zo nema?
Ba wani abu na zo yi ba ai. Bincike ne ya biyo kuma abin da nake nema na riga na samu. Menene ta da hankalinki?
Ai, me kika ce mishi? Kika ce mun miki me?
Hajiya, sai an jima.
So kike ki samu a cikin bala'i a gidan nan? Nan zaki. Nan. Au, kina so ki sa ni a cikin masifa? A cikin gidan nan?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salamu, nan ne?
Nan ne. Umma.
A'a. Yanzu kake tafe?
Eh wallahi Umma. Sannu Umma.
Yawwa sannu.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau.
Ina gajiya?
Ina gajiya.
Ya gida?
Ya aiki?
Ya aka ji da wannan abu kuma Umma?
To, wannan abu sai addu'a. Allah ka taƙaita.
Amin Umma.
Allah ka yaye.
Amin.
Ya naku aikin?
Lafiya lau Umma.
To madalla.
Madalla. Ai kin san kes irin wannan Umma dole sai an yi haƙuri. Balle irin wanda ya shafi kisa. Dole ne sai an yi haƙuri, dole ne na buƙatar addu'a.
Haka.
Amma in Allah ya yarda Umma, kes ɗin ya kusa zuwa ƙarshe. In dai ba su janye ba, za a je kotu. Idan aka je kotu, to daga nan kuma abin ya zo ƙarshe kenan.
Kotu?
Kotu za a je Umma. In dai ba su janye ba a police station ɗin, kotu ya kamata a je. To ba abin da muke nema a wajen ki Umma sai dai addu'a. Addu'a za ki yi mata warware wannan abu. Allah ya daɗa warware wannan abu.
To, ai yanzu kuma aka je kotun kuma ka a ce kuma za a tura ta kurkuku.
Ina Umma, ai zuwa kotun shi ya fi alkhairi, saboda ba za mu iya karɓar ta a police station ba, ba za ta karɓi ba a nan, sai dai kotu. Idan aka je kotu mu kuma a nan muke da damar da za mu karɓe ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Umma, akwai kyasa-kyasai da yawa waɗanda suka fi nata, kuma an yi ya wuce. Kawai addu'ar ki ne ita muke nema Umma, in Allah ya yarda kuma ta kusa fita Umma.
To, ai ni kanka ka sani, baka san na wani ba.
Gaskiya ne.
To,
Ki kuka, addu'ar nan ita ce ta dace ki Umma.
ai ni rashin ganin ta ne yake taya min da hankali.
Za ki ganta, za ki ganta kwanan nan Umma, in Allah ya yarda za ki ganta da alfarman manzon Allah.
Yarinya da take taimaka min. To,
Zan koma, dama wucewa zan yi, na ce bari na biyo mu gaisa.
to, na gode.
Ki yi haƙuri. To na gode Umma.
Allah ya yi albarka.
Amin, na gode.
A ci gaba da ƙoƙari don Allah.
Na gode Umma, to na gode. Sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda yarinya ita take mun komai. Yau ga yarinya ta shiga uku.
Yau kai nake jira ai. Eh, baka ji abin da yake faruwa a cikin gari ba?
Me yake faruwa? Kamar me?
Eh, yarinyar nan da aka kulle, lauyoyin woman rights sun tashi mata. Eh, yanzu nema ake a lalata mini siyasa. Ashe yarinyar cikin gidana ɗin nan ma ashe ciki ne da ita, ni ban sani ba.
Waye ba ta ciki?
Sai na tsaya ina maka bayani kuma. Eh, yaron nan ya yi lalata kafin ya mutu fa. Ha! Na shiga uku.
Ai, sanata, kin ga abin da na gani yanzu ko tahowa ta akan hanyar zuwa gidanki?
Allah.
Mutane dandazo ko'ina ta ko'ina dandazo. Sun yi rubuce-rubuce a kan ƙin jininki ke da karan kanki.
Kai, sun lalata min siyasa. An lalata komai. Sun gama lalata min komai. Ai ni yanzu na haƙura da wannan kes. Don Allah a cika yarinyar nan a ƙyale ta, amma da sharaɗi. Ta je gidan TV ta yi bayani, ta ce duk wani maganganun da aka yi ƙarya ne. Don Allah don Annabi ka taimaka min akan wannan abu. Ba zan rasa ɗana ba, sannan kuma in zo in rasa kujera na, abin sai ya yi min yawa. Wallahi suna neman lalata min kujera ne.
Sanata, kuma kuɗin da kika bani fa, kika tura min.
Baka ga Allah ba ne? Ta tura maka ai, ka banda tukunna a gama da wannan abu da ai yanzu ban ga ta zama ba. Maiduguri zan zo in tafi.
To shikenan, sanata, kafin mu sake ta, ki turo 'yan jarida su yi magana da ita.
Amma fa ku ja mata kunne, ta ƙaryata duk wani abu da aka ce a kanmu. Don Allah, ko menene zan baka, na riga na sa in tura maka.
Sanata, ai in ka ki kwaɗo a randa na san za ka sha shi a rijiya. Sai an jima.
Neman ɓata min arka suke, wallahi kuwa. A'a, kujera na.
To, salamu alaikum gida. Allah ya mana dawowa. Herin Allah. Allah mun gode maka, Allah ka ƙara annabi daraja. Bismillahir rahmanir rahim. Ranka ya daɗe.
Umma.
Na'am. Godiya nake.
Ba komai Umma.
Allah ya albarka.
Amin Umma.
Allah ya albarka. Na gode. Allah ya albarka. Ke kuma kin ga irin wannan shiga da kike yi ta ƙananan kaya. Ita ta janyo miki wannan.
Gaskiya ne.
Ban miki wannan tarbiyyar ba. Tunda nake tare da mahaifinki ba mu taɓa sa'insa da shi ba. Ne miki goyon arziki, ne miki tarbiyya. Amma me zai sa ki dinga sa 'yan ƙananan kaya irin wannan? Shi ya janyo miki wannan. Sai dai mu miki fatan Allah ya kiyaye.
Gaskiya ne.
Allah ya kiyaye kuma Allah ya miki albarka. Ba abin da zaki min raina ya ɓaci in miki mugun kalama.
A'a, ina Umma.
Ba na yi ko ƴaƴan wasu mata muke cewa Ubangiji Allah ya shirye su.
Addu'a ake yi. Gaskiya ne, Allah ya shirye su.
Shirin addinin musulunci.
Gaskiya ne.
To a daina.
To.
Ba kin ga dai abin da ya faru. Kuma dama Umma na riga na faɗa miki duk abin da ya farko yana da ƙarshe.
Haka ne.
To wannan ya zame miki darasi.
Haƙiƙa.
A rayuwarki. Ya kamata a ce ki lura ki ji maganar mijinki.
Haka ne.
Aljannarki tana ƙarƙashin tafin ƙafar mijinki. Sai ya ɗaga tukunna za ki wuce.
Sosai ma. Sosai.
Ya gaya miki magana biki ji ba.
Eh.
To kin ga tun daga duniya Allah ya fara nuna miki ishara.
To.
Kin ga da kin bi da haka ba za ta kasance ba.
Haka ne.
Kin ga wannan ya zame miki darasi, ya zame miki izina ga 'yan baya.
Sosai, sosai ma.
Dan Allah dan Annabi ɗaya ba a kiyaye gaba. Kuma Umma abin da zai baki mamaki, abin da ta yi daban kuma ita yadda surarta take daban.
Eh.
Bata dace da abin da ta aikata ba.
Wallahi.
Wallahi Umma.
Harkar sheɗan ne.
Harkar sheɗan ne.
To Ubangiji Allah ya kiyaye.
Abin da Allah ya riga ya rubuta wa bawa zai same shi babu makawa.
To Ubangiji Allah ya sa ya zame miki kafara wannan abu.
Ko yana so ko baya so sai ya same shi. Amin Umma. Amin Umma. Ni zan koma Umma.
To za ka koma?
Zan koma.
To godiya nake.
Ni ne da godiya Umma.
Na gode.
Na gode Umma.
Na gode, Allah ya yi albarka.
Ni ne da godiya. Ɗayi ba? To Allah ya kiyaye gaba. Allah ya kiyaye gaba.
Amin amin.
Allah ya tsare.
Sai an kwan biyu?
Umma eh sai an kwana biyu.
To in an kwan biyu a ƙullo ko?
Ba matsala Umma. Na gode.
A ƙullo mu dinga gaisawa.
To na gode. Ɗayi ba? Sai an jima.
Na gode.
Na gode.
Ɗaya ba ‘yan albarka. To, an fito? To Allah ya kiyaye. Allah ya kare.
Amin.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Amin baba.
Yanda kika duba ni, Ubangiji Allah, ke ma ya baki wanda zai duba ki.
Amin baba, ba komai.
Allah ya kiyaye ki. Allah ya kare ki.
To baba, na gode, sai na dawo.
Allah ya tsare ki. Allah ya tsare ki. Allah ya tsare ki.
Ya tsohuwa.
Eh, Allah ya tsare ki.
Sai na dawo to.
To sai kin dawo. Allah ya yarinyar na albarka.
Bismillah. Tawakkaltu ala Allah. Wala hawla wala quwwata illa billah.
Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wallahi da kake a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni.
A kullum fatanmu shine Allah ya haɗa mu da mai zuciya ba mai dukiya ba.
Ni fa ban karaya ba. Ke ma bana so ki karaya, kin ji ko?
Makanta mutuwar tsaye ce. Duk wanda ya maka sanadiyan warkewa daga wannan lalura, ina ganin a duniyan nan baka da masoyin da ya wuce kamar sa.
Kamar dai yadda wannan makauniya ta yi sa'a, da Allah ya rage ta ta hanyar hana ta idanu, sai ya kawo mata mai jin kanta.
Au, ba dan Allah ma kai ba kenan. Kai ba ce ka ji ka gani.
Magana dan Allah ai dan Allah ne, amma kuma abin da ake duba shine akan ki fa na rasa aiki.
A da kenan Abdulmalik, yanzu ba na son ka.
Wai ke Rahina baki da hankali ne, me yake damun ki ne?
Kaina kalau, da raina ba za a haɗa da wanda ba na so ba.
Makanta biyu. Idan Allah ya yo ka makaho ne kai, ko baka makance a ido ba, ka makance a zuci ko a wani fannin.
Akwai wanda zaka ga kana son shi, shi kuma baya son ka. Akwai wanda kake so shi kuma baya son ka.
Ala irin timayen nan ne wanda suke yan mata ƙarya su ta surutu ba su da kokobo a jikinsu.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai, wai cewa zaka aure ni.
Ai ke dai ana cin ƙoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake ma.
Makanta biyu daga kamfanin Multipurpose Concert.
A iya gwaje-gwajen da muka mata ya nuna gaskiya ba ta iya samun gani ba.
Kullum kuna tare da ita. A ce yarinyar nan har ta kai munzalin da za ta riƙa kwana a waje.
Ke yanzu har daɗi ke ji kina murna iyayenki suna fushi da ke? Hanyar da kika ɗauko ba kwata-kwata ba da za ta bulle da ke bace.
Wai shin kai kana ganin zan yadda a mun auren dole ne?
Makanta biyu, jaruman shirin Ali Nuhu, Rabi'u Rikadawa, Fati Shu'uma, Aishatul Humaira, Asma'u Sani, Baba Karami, Shu'aibu Idris Lilisko, Sani Garba SK da dai sauran jarumai.
Dama a cikin gidan da nake? Kai ƙwaya akwai daɗi fa.
Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye.
Kina ganin namijin kirki ko zai aure macen da take gantali? Shi kenan ba zan tafi in wataya ba kamar sauran mutane, sai in zauna kamar akuya a gida ko?
Makanta Biyu, tsara labari Buhari Isa Ɗandume, shiryawa Hamza Dogo Ɗandago, mataimakin mai bada umarni Baban Gida Bangis.
Wai kana nufin har yanzu kana nan?
Eh, tun da sake ta kiran wayarki ba ki ɗaga.
Fita na gaskiya yafi muhimmanci, ka iya dawowa gobe ko?
Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci.
Kai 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 kai. Ina ne nan? Kina nufin a ɗaura min aure nan gidan zan zauna?
Kirkiran labari da kuma bada umarni Ilyasu Abdulmuminu. Makanta Biyu.
So ya kama ni, ya kama
ni ka